To, banda abin kan Jibbo. Jibbo, faɗa min wace magana kake so ka faɗa min, ka faɗa mana Jibbo.
Gaskiya ba zan ɓoye abin da yake zuciyata ba. Na ga yarinyar nan ina son ta.
Wace yarinya? Asabe kenan ba?
Yarinyar da take wanke-wanken nan, in dai ita ce, to Asaban kenan.
Ita ce, Asabe ce. Yanzu kai Jibbo, duk matan Lagos. Ka gama galmashuranka a Lagos Jibbo. Duk matan Lagos ba su maka ba, sai ka hayo nan Kufayi. Ka zo ko da yake so gaman jini.
Gaskiya ni ina son ta kuma ina so ki tsaya mu.
To a tun da ka ji ka gani shikenan, tana nan.
To ni kwata-kwata ni fa ban ji motsin ta ba, tana ina?
A'a, da aike ta can gidan Hajiya Barira. Za ta karɓi min kuɗin dashi. Amma nan ba da jimawa ba. Dab tana dab ma dawowa.
To ai kuma ina so in faɗi yanzu, to ya za a yi kenan?
A'a, ai kar ka samu matsala.
Allah.
Ba damuwa.
Allah ya bar min anti.
To yanzu dai abin da nake so, tun da ka min bayani kuma na gamsu. Ka je ka dawo, an jima za ta dawo, tun da kana son ta ba damuwa.
Allah.
Allah ba komai.
Yanzu kina ga za ta amince?
Wannan fa ko wata nace ta afka.
Allah.
Shiga za ta yi.
Allahu akbar Allah.
Kar ka ji komai. Ai kawai da baka furta bane dai, amma tun da ka furta ba damuwa.
Kai, bari in ɓaci gaba ɗaya ma dai kawai.
Jubo.
Sai na dawo.
Jubo.
Sai na jiyo kawai.
Fararen Legas. Duk inda na juya annuri ne da ita, ko zan yi maganinta. Za ta ga dariyar darara, kun tona dariyar mera.
Ah, na san dai baki san ni ba ko? Kuma wannan shine zuwa na na farko jiya ko yau.
Haka ne.
Ina fata dai Hajiya ta miki bayani ko?
Hajiya bata min bayanin komai ba. Kawai dai cewa ta yanzu fito in zo in same ka a nan gurin.
To shine ni na ganki na ji ina son ki, kuma na san ni da ke zamu daidaita.
A halin yanzu ina cikin matsaloli masu yawa. Da za ka rabu da ni, hakan yana nufin sun fara raguwa.
Ban gane ba.
Abin da nake so ka gane shine cewa kai kana daga cikin ɗaya daga cikin matsalolina.
Irin wannan tarbar kowane saurayi yake fuskanta idan ya fara zuwa gurin yarinya. Na san ni da ke zamu daidaita.
Ni kuma ina so in gaya maka cewa ba na son ka. Ba na son ka.
Na gaya miki wata rana za mu daidaita.
Wannan ba wata matsala ba ce Asabe. Kawai ki kwantar da hankalinki.
Na fa gaya miki fa ba mutumin kirki bane fa. Daga Lagos yake cewa fa ayi ma da bakinsa wai a gindin gada ya taso.
To ke a zamanin yanzu wane ne kika sani mutumin kirki? Kin ga kawai ki kwantar da hankalinki ki ci kuɗin sa.
Ni kuma makoma ta kuma fa.
A'a, to makomarki ita ce kuɗi, saboda idan kina da su kin fi ƙarfin duk wani wulakanci.
Kin ga Hadiza, ni fa da zaki taimaka ki bani jari sai na fi kowa jin daɗi, saboda wallahi tallahi ke ce kawai ƙawata ta arziki wanda zan tambaya.
To ko me zaki ce ba zan sake ɗaukar kuɗi na in baki domin ki jari ba. So nawa ina baki wannan tsinanniyar matar baban naki tana ƙwarɓe kuɗin.
To ni dai na gaya miki wannan mutumin dai bana son shi, kuma na faɗa masa bana son sa.
Kin ga Asabe, a kaddara kin yi kuskure a haɗuwar ku ta farko da shi, amma a yanzu yana dawowa kawai ki bada kai bori ya hau. Saboda kin san duk wayannan kuɗin da nake takama da su, ni ma ta haka nake samu.
Haka kika ce? Shikenan, zan jarraba in gani.
Ko ke fa? Kin ga ni yanzu tashi ki raka ni in zo in tafi. Oi oi Allah na.
Daga zuwa kawai sai tafiya?
Eh to ai kin san ina da abubuwan yi masu yawa. In ce ko da kin ci abinci.
Ai kin san bata nan. Na ci abinci na ƙoshi a yanzu haka da ke gani, shi sa ma har zai ban dama raka ki ƙofar gida.
Wallahi wani lokacin tausayi kike ban zo mu je.
Za ki ce zan baki tausayi da mun mana. Sai ki dinga yi na samu damar da kika samu aiwa haka.
Okay. Wato shi yasa yanzu kika samu bakin da kika dinga yi min wayannan maganganun saboda kin san tabbas kike a cikin yake.
Abin ma kuma ya tsokana. Ba matsala, rayuwa ce.
Ya magana kuɗin da za a tura Faisal ne, na ji kai shiru.
Ka bari komai sai a hankali. Idan muka tura mar da wannan kuɗin, sai ya kawo mana ragowar kayan mu, sannan sai ka cika ma wannan ragowar kuɗin. Ka gane ko?
To. Shikenan. A kai gemu na kake kona mun fa, ina hankalinka yake ne?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Haba. Kai.
Sorry, sorry, sorry mutumina, sorry mutumina.
Ina ba magana ya zancen ɗaya business ɗin to.
Yanzu bar na je na dawo.
Ina?
Bar na je na dawo sai mu zo mu ci gaba da magana. To amma sai ya ba da wannan rago kan sai a bashi wannan. Ina zuwa. Barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Zan iya zama?
Ga guri nan, me zai hana?
Thank you. Me ke buƙata a kawo miki?
Daga haduwar mu?
Shi aikin alheri baya ɗaukan wani dogon lokaci. Idan kika bani dama, zan baki mamaki.
Wannan shine haduwata ta farko da kai. Kuma na ga kana ƙoƙarin yi min ɗawainiya.
Baki ji wata waƙa tana cewa komai na mata ne?
Hello? Gaskiya yanzu dai bana kusa. To ya kake so a yi? Okay. To yanzu nan zan zo ba da daɗewa ba. Ka yi rashin sa'a. Ana buƙata ta a wani guri mai muhimmanci.
To amma idan ba za ki damu ba, ai zan iya dropping ɗinki.
A'a, kar ka damu. Ni kaɗai ake buƙata a wurin.
To kin san yadda za a yi?
A'a.
Ungo ba na lambar wayarki.
Okay.
Beautiful lady and special body. I got it. I catch you one day.
A kin san an ce mai nema baya zuciya ko?
Haka ne, amma ni kuma nima ina miƙa ka yi haƙuri don Allah da duk abin da na maka.
To me kika mun? Ni baki mun komai ba. Eh?
Na maka mana, tunda na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kuma na san cewa hakan ba daidai ba ne.
Ai baki sani ba, soyayya a tarihinta idan kika duba wasu ma da mari suka fara. Eh?
Haka ne.
Daman na faɗa miki za mu daidaita. Eh?
Gaskiya ne.
To yanzu ya za a yi?
Kamar ya fa?
Zan so a ce ki zo ki same ni a shagona sai in siya miki kaza kafin ki zo. Hmm?
Ban gane me kake nufi ba.
A zan so a ce ko ki dan bani wani dan dama dan gwada miki wata ƴar soyayya ta, kina ji? Kin ga nan gurin akwai ƴan sa ido. Ko baki gane abin da nake nufi ba? Daga na kawo hannu.
An gaya maka irin matan nan 'yan iska ne wanda kuke samun tsara ha? To wallahi na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin saninka.
Wato ke Asabe, ke ƴan matsiyaciya ce, ba 'yar gidan arziki ba, kika sa hannu, kika tsinka ma dan uwana Jibba mari ko?
Ya ki ji baba. Wallahi. Wallahi maganar banza ya mun.
Ya ki maganar banzan me? Ba ƴar banzan ba
Wai ita wannan yarinya kullum a cikin laifi take.
Ka duba ka gani mai gida, wai dan Jibba dan uwana tana son wannan yarinya? Har ta daga hannu ta mare shi. Ita shafaffiya da mai.
Mari, mari kuma.
Wallahi kawo maganar banza ya mun. Ce min yayi wai in zo in same shi a ɗaki.
Rufe mana baki! Munafukar banza, munafukar wofi. Ita ce fa ta mishi maganar iskancin da ta ga yaƙi, ta tsinke mishi, ta tsinka shi da mari.
Ke yanzu abin da ke so ki zama kenan Asabe? Abin da mama kika zama kenan? A garin nan.
Yanzu abin da kika zama kenan? Ke dai baki da mutunci wannan yarinyar. Duk tausayin da nake ji miki ba, amma ke baki tausayin kanki. Eh? Baki tausayin kanki. Ke baki da kirki yarinyar nan. Ai ko wannan abin da kika ɗauka, wallahi ba za ki taba ganin da kyau ba. Tun ina duk ina tausaya miki ma da kike zama ja'ira. Ke ba ma abin tausayi bace wallahi.
Ai mai gida dama nan ba a bar tausayi bace, tunda ita har yanzu bata san annabi ya faku ba, bata san da karan ƙwarai ake tseko ba. Munafuka ce.
Rabu da ita. Za ki gani a ƙwarya shanki. Matsiyaciya, ke yanzu kin zama ka. Mu rabu da ita lala, mu je nuna miki abin da na siyo miki. Ta daga ta wannan.
Mai gida, har na jira na sauka. Ya yi dawo.
To za ki daka ta wannan ja'iras. Mu je.
Ai ba ki gama ganin kuka ba. Barbaɗanniya. Za ki kama wata leda kake.
Tun ranar da muka haɗu da ki, zuciyata bata bar tunaninki ba.
Haka Hadiza take da farin jini kamar kuɗi.
Fiye da haka ma zai iya kasancewa tun da ni ne shaida.
To, da wacce ka zo?
Ta yin saurayi da budurwa ba zai wuce ƙauna ba. Saboda haka idan kika bani ƙauna, zan riƙe ta hannu biyu.
Ƙauna kala-kala ce. Ban gane wadda kake nufi ba daga ciki.
Idan za ki bani dama, zan baki duk wani abu da ke buƙata, duk dare.
Na dare ɗaya kawai kake buƙata ta?
Dare ɗaya kawai ya ishe ni dan na bayyana miki da soyayyata.
Za ka iya bani duk abin da nake buƙata?
Matukar kuɗi shine bayaninki, zan iya baki kono ne.
Shikenan, ka shirya.
A shirye nake.
Well, miliyan 1 nake buƙata.
Miliyan 1 kawai?
Miliyan 1 kawai ta ishe ni.
To zan baki miliyan 2 duk dare.
Za mu haɗu a wani karon nan gaba.
Me zai hana yanzu?
Saboda bana cikin yanayin da zan iya binka.
Sai yaushe to?
Sai nan gaba kaɗan.